Yanda kuka san filin yaƙi, yanda kuka san an saki gurnet kawai ta saka wa mutane tusa. Wai kawai kun shigo wuri, kun samu wuri kun zauna. Mutane sun kai 30 a gabanku, mutane suna zazzaune. Babu wanda ya ishe ku gaisuwa, babu wanda ya ishe ku sannu, babu wanda ya ishe ku cikanki ba za ku faɗa ba. Shekaran jiya na je asibiti da maraice. Muna zaune kusan reception na asibiti, balle yanda weather nan yake kwanan nan, kowa bai da lafiya ɗin nan, ana fama da zazzaɓi zazzaɓin nan. So mun je wurin nan muna zaune haka, na je na iske mata guda biyu. Sai aka ce to muna zaune a wurin haka, sai wata mata ta shigo. Ba dai mata ba ce in ce, 'yan mata dai guda biyu haka dai, ba su kusa da aure ba dai, amma haka dai da 'yan abayoyinsu haka kamar ni haka, sun ɗan yafa gyalansu suka shigo. Sai kusa da ni suka zauna. To ita ɗayar obviously ita bata da lafiya, ita ɗaya tana ɗauke da ita, like kamar she was holding her, ta ɗan kama ta kafaɗanta haka ɗin nan suka shigo. Muna zaune a wurin nan kaf illahirin mu mutanen ba mu ishe su kallo ba mu ishe su gaisuwa ba. Suka shigo, ko sannunku ko cikanku babu. Suka samu wurinsu kusa da ni haka, kujeran da nake a zaune nan suka zauna. To irin dogon asibiti, dogon kujera na asibitin na kusa yanda yake, mutum huɗu za su iya zaunawa comfortably. Sai ina zaune sai suka zauna a kusa da ni. Ɗayar sai ta zauna a ƙarshe kujeran, sai ɗayan ta hau kan cinyanta ta ɗaura kanta, ita da wadda bata da lafiya ɗin ta ɗaura kanta, sai ta ɗan kwanta, sai ta kalli jikin bango. Haka suka zauna, ba su ce wa kowa komai ba, ba su ce wa komai kowa ba su yi wa kowa magana ba. Sai suka zo, sai wadda take a ciki ta fito, wadda take ganin doctor sai ta fito. Da ta fito sai suka tashi za su shiga. Sai receptionist ɗin ta ce musu ai ba su za su shiga ba, layi ake bi. Sai ta ce musu, sai suka ce ai su tun suka zo aka ce doctor bai karasu ba, sun je sun dawo ne. Sai ta ce musu duk da haka dai, tun da wata ta riga ta shiga, ku yi haƙuri, in ta fito sai su shiga. Ne kuma ni ce a layi, ni nake bin wadda za ta fito in shiga. Sai suka ce, sai a mata ta receptionist ta ce min ki haƙuri, bari idan wannan ta fito sai ki, bari in wannan ta fito da Allah ba su su shiga, in suka fito sai ki, tunda sun riga ki zuwa, folder su ma already yana ciki. Na ce musu ba damuwa, ina zaune. Sai wani mutum ya shigo da 'ya'yan shi su ma wajen su huɗu. Mutane dai suka shishigo, suka shishigo haka dai aka zazzauna. Ba wanda ya ce ma kowa komai, kun san yadda halin asibiti yake, ana zaune. Shikenan sai kawai in gaya muku suna zaune, 'yan matan nan da suka shigo kawai sai wadda ba ta da lafiya tana kwance. Yanda kuka san filin yaƙi, yanda kuka san an saki gurnet kawai ta saka wa mutane tusa. Gaba ɗaya irin wani tusa mai tashin hankali zaki, like you can't just, like kowa ya ji, obviously kowa ya ji ƙara abin. It was so loud da kawai kowa sai ya fara kallon mu. I was like, kai, a'a, me kuke nufi? Ya na ga ana kallo na ne? I have to detach myself from the situation, obviously. Dole in fitar da kaina a san cewa ba tare fa muke ba fa, ni kawai kujera ɗaya ne ya zaunar da mu, ni ban ba tare nake da su ba, kawai zaunawa suka yi kusa da ni. Sai na juya na kalli yar uwar ta da take riƙe da ita akan cinya, na ce Allah sarki, ba ta da lafiya ko sannu, Allah ya ba ta lafiya, ko san constipation maybe, ciwon ciki ma yana sa irin wannan abubuwa. Like I just have to create a situation that the rest of the people that just came in will know that ni da su, in ji an dogon ya ce ba ni ba ni ba su, ba tare muke ba, wallahi zama kawai muka yi kusa da juna. To yanzu kun gani da manzan Allah ya ce in kun zo wuri ku yi ma mutane sallama ko ku gaishe su, sai kuka ga kama an takura ku, kuka shigo yan mata da ku yan gayu tsigai tsigai, kuka samu kuka zauna ba gaisuwa ba sallama, ko cikan ku ku ce mana ba. Yanzu da irin wannan tashin hankali ya faru, da irin wannan bombastic abin ya faru, irin abin kunyan nan da ya wannan abin kunyan ya faru, yanzu dan Allah da Annabi, ya da wani ido za ku kalla mutane? Wannan tusa da ta famfama a wurin nan, gaba ɗaya receptionist ɗin masu kowa a reception ɗin, kowa da yake zaune a wurin nan sai da ya ji ƙaran nan. Kuma ita mara lafiyan kusa idan ɗan bacci ya kwashe kan nan, ka ɗan ji daɗin baccin nan, sai kawai ka ɗan sace ta baka sani ba. Kun gane irin abin? So I was so embarrassed, like I have to just, I'm not with them, I'm not with them, ba ni ba su, ba tare muke ba. I was just sitting next to them. So daga baya da ta ciki ta fito, they were meant to enter, amma tsaban kunya ba za su iya ɗagawa ba ma su shiga a ga fuskokinsu. Ita ɗayan ma da yake a baya na gaya muku ta saka, sai ta fara haka, tana janyo a baya, tana rufe ido, tana rufe ido. Da likita ya ɗaya ta fito daga ganin likita, sai aka ce.
Ku shiga. Suka yi kaman ba da su suke ake ba, ko ku da ba ku wurin. Suka kau da kansu, suka kaɗa kai, suka ce ba su za su shiga ba. Ni kan daman ni ce zan shiga, aka hana ni, aka ce in bari su shiga. Na tashi na yi sumi sumi na shige. Da yake Allah ya zamu ga ƙarshen draman nan, duka wanda aka yi tusan nan a gaban su ba su tafi ba sai da suka tashi. Muka je muka ga likita, muka fito, aka je pharmacy, aka ce pharmacist ya tafi asibi, ya tafi masallaci. Haka muka dawo muka zauna a wurin nan muna ta kallon su, ba za ku tashi ba, mu ko ba za mu tafi ba. Muka yi zaune, in gaya muku, sai da suka gare ba sarki sai Allah. Likita ya ga kowa a wurin saura su. Ku tashi ku tafi gida, ku shiga mota. Duk yadda za su yi dai, in dai za su tashi sai mun gansu, kuma sai mun ga fuskar bayar Allah nan. Lasar haka ta yi, ta sa wa idan ta kwalli, ta wanke, ta rufe idan ta ce bata san ta yi tusa ba. Ta tashi ko suka yi kimi kimi, in gaya miki, kama an tsoma mage a ruwa. Suka tafi, suka shiga, suka je suka ga.